Da dalilai. Ala ayyi halin dai ba shine mahallin zancen mu ba, amma dai kowa ahlus sunna ne sai wanda ya ƙi, kamar yadda Annabi sallallahu ya ce kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi, ko? Don haka na ƙwaran muke cewa shine akan asali. A zuwa ce an ce wannan bai yi ba, wannan bai yi ba, kowa to kai kadai, in ba gaskiya bane, shubha ce kawai. فلا يجوز قراءة كتب أهل الضلال إلا لأهل اختصاص من أهل العلم للرد عليها والتحذير منها. وقال الشيخ صالح الفوزان أيضا: الواجب الابتعاد عن أهل البدع، والسلف كانوا ينهون عن مجالسة المبتدئة وزيارتهم والذهاب إليهم. Wajibi ne a nisanci littafan 'yan biɗa. Su salaf, musulmin farko wanda muke koyi da su, yasa sunan mu ya zamo salafiyun, wato salafus salih na ƙwarai, kanu yanhauna an majalisati al-mubtadi'a, sun kasance suna hana a zauna da 'yan biɗa. Don haka mu kuma yau mun ce a zauna da su, ai mun saba, mun zamo kalafawa. Wa ziyaratihim, ziyaransu ma ba a ziyartansu. Wa dhahabu ilaihim, ka kama hanya ka tafi wurin su ba an hana. Me yasa? Khashyata an yasri sharruhum ala man jalasahum wa khalatahum, tsoron kada sharrun su ya bi ya gudana ya hau kansu wanda ya zauna din, ko khalatahum ya cakuɗu da su, sharrun su ya taho ya hau kanka, shine ake tsoro. Shi yasa aka guji wannan. Duk cikin al'ajubatul mufida ne aka faɗi wannan bayani. Ƙarfe na ina iya kwana na ko 9 kuka zama da abin ne in 8 ne mu tsaya na mu bashi nan insha Allah. Sai mu tashi al-maqsadur rabi. Na'am, faddal. Wato babi na huɗu shine na ƙarshe a littafin, ash-shubuhat wa rududun, shubuhohi da raddi. Ku salafa ba ku da aiki sai raddi sai raddi, dole ne mana. Ba ku ganin aikin ne dama, saboda idan ku akwai yana. Duk fiqhun da ake koyarwa, da aqidar da ake koyarwa, da manhajin da ake koyarwa, da mu'amalar da ake koyarwa, dukka ba ku ganin aiki ne. Raddin da aka taba ku shi kaɗai kuke iya gani, saboda idan ku da yana dama akwai cuta a zucin, ya zai faɗi daidai? Akwai cuta a zucin dama. Wallahul musta'an. To shine za mu shiga shubuhohin da suke zubowa da mayar musu da amsa, kuma cikin usulubi mai kyau malam yayi, wanda ba wata shubuha face sai ya kakkaɓe dukkanin wani barbashinta a zuciya. Allah ya ba shi baiwan iya ciccire su. Ba wai an sara bishiya baka ganinta da ido, amma nan in ka zo kusa ga kututturanta a ƙasa za ta sake fitowa. To so ake a tumɓuko jijiyar, kuma kana bar ramin, sai a mayar da ƙasa a rufe. In ka zo ba ma za ka san ina ta taɓa wanzuwa ba wannan bishiyar. To haka ake kakkaɓe shubuha gaba ɗaya. Masu tarihi suka ce lokaci da Sayyidina Umar ya kai hari cikin wasu ƙasashe na Kiristoci, aka samu wata gawa da ake mata hidima, ake mata bauta dai. Aka yi mai tambaya, masu tarihi ke kawowa, yaya wannan gawar zami da ita? Ya ce ku ɗauke ta cikin dare, ku je ku rufe a inda ba mai gani, ku rufe ta a inda ba mai ganinku, sannan kuma ku yi waɗansu, ko ku baje ƙasan wurin daidai, ko kuma a yi waɗansu daban-daban yadda ba za a iya gane wanne ne ba, nesa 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 misali, don kasu bi kabarin su ji suna shirka kuma, don wai sun ce na wani annabin Allah ne sunan shi Daniel, shi ne suke mai hidima, don haka yasa abin ne a ɓatar da ba za ma a san ina ne ba. To haka shubha ake kakkaɓe ta, ba ma za ka iya bin asari ka je ka yi tracing ka gano inda take ba, an gama da ita ba ta kuma. To haka ya kamata duk shubha. To haka zai mana da izinin Allah kowace shubha cikin shubuhohin nan.
In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan waɗannan bayanan shubuha da izinin Allah. To nan za mu tsaya in Allah so ya yarda. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.